Gabanta ya faɗi da ta ji aka buɗe ƙofa. Alhaji ya shigo. Da ya shigo sai ya kalle ta. Ya ce mata, "Wa ya baki izini ki zauna kan gadon nan? Waya sauko ki zauna a ƙasa. Ina so ki sani, a gidan nan fa akwai dokoki. Kuma banda dokokin da ke gidan nan, akwai sadaukarwa da nike yi tare da kowace mace da nake aura a cikin wannan gidan. Kuma ina so ki yarda da ni duk abin da na ce ki yi. In ba haka ba, ba za ki ji daɗin abin da zai biyo baya ba." Nusaiba ta zauna shiru a cikin fargaba. Hawaye ya taru mata, tana tunani wani irin jaraba ne wannan. Ya fito da wasu magunguna ya fara hadawa. Ita kuma tana zaune a ƙasa tana ta kallon shi. Tana ta mamaki wani irin mutum ne haka. Shi wannan ne baba ya ce na aura? Tana ta tunani. Sai ya ɗauko kofi ya zuba ma kansa, sai ya zuba mata. Sai ya ce mata, "To yanzu za ki sha wannan abun. Idan kin gama sha, za ki bani minti 2 ina zuwa." Ta ce mishi, "Gaskiya ni Alhaji ban san menene wannan ba, ba zan iya sha ba." Sai Alhaji ya kalle ta ya ce mata, "Idan baki sha wannan ba, abin da zai faru da babanki da mamanki da kannenki ba za ki so ba." Nusaiba cikin tsoro, cikin tunani sai ta ɗauka, ta rufe ido sai ta kurba. Tana hawaye tana sha, shi kuma sai ya kurba nashi. Da ya gama sha sai ya ce yana zuwa. Sai ya shiga cikin ɗakin wanka. Minti 2 sai gashi nan ya fito. Nusaiba na ganin shi sai ta firgita, ta yi ihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji ya zama aljani, ya zama kamar wani dabba haka, baki, dogo, bata gane ba. Sai ya fara ƙoƙari ya jawo ta kusa da shi. Ita kuma tana ta ƙoƙari tana ta ture shi. Sai ya ce mata, "Ba wata hanya ta tsirar gare ki matata mai ƙauna. Daina yaƙar ni, bari in nuna miki ƙauna." "Alhaji ka bar ni, ba na son ka. Don Allah ka bar ni na tafi, don Allah na roke ka." Da sun daɗe ta ci gaba da kokuwan nan da shi, ta gane babu sarki sai Allah. Ta kalli ko'ina sai ta ga barkono da aka ijiye kusa da soyayyen kaza. Sai ta ɗauka ta wasa masa a cikin ido. "Nusaiba, Nusaiba!" Alhaji ya fara ihu. Ita kuma ta samu ta kubce. Ta kalli tagar da 'yar aikin gida ta gaya mata. Ta jawo igiyar sai ta yi tsalle ta cikin tagar. Ta fara gudu cikin daji mai ƙauri cikin daren nan. Da Nusaiba ta sa fuska a gaba tana gudu, bata sake kallon baya ba. Tana gudu tana kuka. Alhaji kuma ya kira matuƙar yankinsa na gaba. Ya ce masa ya kira sauran, amaryansa fa ta gudu. Duk su shiga daji a je a nemo ta kuma a kawo ta da rai. Alhaji ya san idan labarin shi ya fito cikin garin Mayana nashi ya ƙare. Dole dai ya kare kanshi daga abin da zai biyo. Matuƙar yakinsa sun shiga daji a cikin daren suma. Suna nan suna ta dube-dube. Ita kuma tana nan kuma ta sa fuska a gaba tana ta guduwa. Ta san cewa wannan shine hali na rayuwa da halitta. Da ta yi gudu ta kai wani wuri, sai ta ga wani ɗan ƙaramin gida da wuta yana fitowa daga cikin shi. Ta gudu ta shiga ciki, sai ga wata tsohuwar mama. "Mama ki taimake ni," Nusaiba ta faɗi a ƙasa. "Mama ki taimake ni, ki san min ruwa ina kishi. Mama ana so a kashe ni." "'Yata menene? Ki kwantar da hankalinki. Menene suwa suke so su kashe ki? Ga ruwa ki sha." Maman nan ta karɓe ta da hannu biyu ta zaunar da ita. Nusaiba ta bayyana mata duk abin da ya faru kuma abin da ya kawo ta har cikin dajin nan. Sai maman ta ce mata kar ta damu, za ta taimake ta. Ta ba ta ruwan sha, sai ta ba ta wasu kaya ta canza. Ta kai ta wani rami sai ta ɓoye ta a cikin wurin. Mutanen Alhaji sun iso ɗan ƙauyen. Sun ga wani ɗan ɗaki da wuta shi ma a ciki sai suka je. Da suka shigo suka ga wata tsohuwa tana zaune a ciki. Suka tambaye ta, ta ga wata mata ta sa kayan amarya Kuma tana nan doguwa, tsiririya mai kyau. Sai maman ta ce masu ita bata ga wata a nan ba, ai nan dajin ba wanda ke shigowa. Suka ce ma mama ta tabbata, su suna so su dudduba ko ina su yi bincike. Mama ta ce, "To, bismillah, ku shiga ku dudduba duk abin da kuke so ku duba, idan kun ganta sai ku ɗauka ku tafi da ita. Amma dai na ce muku babu yarinya da ta zo nan." Daga 10 da suka duba sun gaji, sai suka koma. Bayan gari ya waye, sai tsohuwan ta kira Nusaiba ta ce mata, "To, yanzu dai ya kamata ki shiga cikin gari, ki je ki duba wurin da 'yan sanda suke, ki kai ƙaran abin nan da ke faru a ƙauyenku." Sai ta kwatanta mata hanyar da za ta bi. Nusaiba ta durkusa a ƙasa ta mata godiya, ta mata godiya da hawaye. Ta ce mata, "Mama, in ba sabida ke ba, Allah kaɗai ya san ya zan ƙarasa." Nusaiba ta bi kwatancin tsohuwar, ta yi tafiya a hankali a cikin daji har ta fito kan titi. Ta sami mutane, ta tambaye su inda ofis ɗin 'yan sanda yake. Aka nuna mata, ta shigo, ta bayyana musu duk labarinta, ta faɗa musu abin da ya faru da ita kuma da ƙauyen da ta fito. Ta ba su labarin yanda shi Alhaji Guntu yana auren mutane ya kulle su a cikin gidan shi. Kuma ta faɗa musu ai shi wannan alhajin shi ba mutum ba ne, shi aljani ne. Abin ya ba 'yan sandan mamaki. Suka ce to, abin da zai faru, za su nufa ƙauyen Mayana. Ita za ta sha gaba ta nuna musu hanya. Da 'yan sanda suka kai ƙauyen, sun yartar da duka mata da yaran Alhaji da ya sa su a kulle. Shi kuma Alhaji an kama shi da wasu 'yan aikinsa. Mutanen garin Mayana sun fito suna ta murna. Ashe tun da akwai kan ƙananan maganganu a kan Alhaji, amma kowa ya ji tsoro ya tsaya ya yi masa magana. Nusaiba ta 'yantar da ƙauyen Mayana. 'Yan garin suka haɗa gagarumin biki. Na gode muku da kun saurare ni har ƙarshen labarin daren farko. Wanda ba su yi subscribing ma tashan nan ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Wanda kuma sun riga sun yi subscribing, na gode maku. Ku saurare ni a labari na da ke zuwa ranar Juma'a ƙarfe 4 na Najeriya. Sunansa Soyayya a Zafin Yaki. Na gode. Bye.